Da suka ga baitin a cikin itace an rubuta cewa wanda suka kashe Sayyidina Husaini, anya kuwa za su samu ceton kakan shi a gobe kiyama? Ba za su samu ba. Sai wani ya ce, kai, a bincika waye wannan rubutun. Sai ga wani tsoho yana tafiya tukun tukun, tsohon nan ya fi shekara 100. Sai suka ce, baba, zo kalli rubutun nan. Sai shi dattijon nan, tsohon nan ya kalli rubutun. Ka san wanda ya rubuta? Ya ce a'a, bai san wanda ya rubuta ba. Sai suka ce, wa ya rubuta rubutun nan? Sai ya ce, kai, wannan rubutun ai babana ya bani labari, shi kuma babana kakan shi ya bashi labari, shi kuma kakana na biyu kakan shi ya bashi labari, ya ce rubutun nan yana rubuce a jikin wannan itacen tun fiye da shekara 2000, tun fiye da shekara 2000 yake rubuce a gurin nan. To amma mu idan muka ce mun shagaltu da bakin cikin Husaini, addini sai ya tsere mana. Mu ba mutuwan Husaini muke nema ba, mai Husaini yayi kawai mu yi, shi ne muke nema. Shi yasa kaga ba ma maulidin mutuwan Annabi, ba ma maulidin mutuwan Shehu Tijjani, ba ma maulidin mutuwan Shehu Ibrahim. Ai mu abinda zai sa mana farin ciki, abinda zai kara mana himma a addini, shi muke nema. Amma an kace mutuwa za ka yi murnan mutuwan sa, za ka yi murnan mutuwan Annabi, ba inda za a je. To shi yasa mai Hamziya, Allah ya kara mashi yadda, yake ce ai mu a gurin mu kullu yawmin wa lailatin Karbala'u. Ba haka mai Hamziya ya faɗa ba? Mu kullum da daren mu da ranan mu da watan mu da shekarar mu kullum Karbala ne kawai. In muka tuna da Karbala, bakin ciki ne gare mu, amma muka tsaya tunanin shi, addini ba zai je gaba ba. To tunda a wannan watan ya zo, sai Allah ya share mana mu al'umma Annabi, da yake Allah ya cika al'umma Annabi da falala, sai kawo mana Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kawo mana shi. Kuma Shehu Tijjani dan Sayyidina Husaini ne, domin kakan Shehu Tijjani Hassan dan uwan Sayyidina Husaini ne. Shi Shehu Tijjani ya fito ta ɓangaren Hassan, Shehu Abdulkadir Jelani ya fito ta ɓangaren Husaini. Kaji yadda Allah ya karkasa abin. To alhamdulillahi, wannan wata kowa ba mu da wata aƙida sai aƙidar musulunci. Amma kuma a cikin musuluncin muna da, a cikin mazhaba muna da ɗariƙa. A cikin addinin musulunci, da Imamuna Maliki da Imamuna Shafi'i da Hambali da Abu Hanifa da mu dukkanmu nan, musuluncinmu ɗaya ne, annabinmu ɗaya ne, littafinmu ɗaya ne, alƙiblanmu ɗaya ne, kuma babanmu ɗaya ne. Ba mu da bambanci, aƙidanmu ɗaya. Abu da aka yi wanda ake kiransa wato akwai abin da aka tace, wannan ana kiransa haramu, wannan ana kiransa mandubi, wannan ana kiransa makaruhi. Ba za ka san wannan ba sai ka bi malamai. To a nan shine aka samu Maliku. Maliku ya yi ƙoƙarin shi, Shafa'i ya yi ƙoƙarin shi, Abu Hanifa ya yi ƙoƙarin shi, Ahmadu ibn Hanbali ya yi ƙoƙarin shi, duka Allah ya saka masu da alheri. Wai wata rana an yi taron tashin kiyama kamar yadda muke zaunan nan a nan. Allah ya kara mana yadda. Alhaji Lawal, ga wannan mana. Allah ya kara masa yadda, Allah ya kara masa yadda, ya ba mu albarkacin su. An yi taro filin tashin kiyama, sai ga mutane duka, Allah ya tara kowa, kowa a gaban Allah ya yi shiru. Sai Allah ya ce, Maliku ya ce na'am, Shafa'i ya ce na'am, Hambali ya ce na'am, Abu Hanifa ya ce na'am, zan yi shari'a da ku yau a gaban mutane. Sai suka ce to muna ji. Kowa ya shiru, suka yi ma Allah shiru. Sai Allah ya ce, ina shugaban ku Maliku? Ka san Maliku, Allah ya daga darajar shi. Amma da Maliku da Shafa'i Da Ahmadu ibn Hanbali, kusan imamu na Abu Hanifa kusan ya haife su ma.